Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi sarrafa hotuna. A baya na yi magana akan FL Studio, kuma na yi alkawarin zan yi magana akan LMS. Wato ita LMS ita ce wata software da na yi muku magana ta kiɗa ta kyauta, ba sai ka siya ba. Duk wanda yake son sauke LMS yanzu haka, zan samu link a ƙarƙashin description ɗina, za ku sauke ta free, kuma kana sawa za ta yi. LMS ita ma ta zo da kala-kala, akwai ta Windows, akwai ta Mac, Apple kenan. So yanzu za mu shiga cikin FL LMS kenan. Wannan ita ce LMS. To, da farko dai LMS ita ma tana da Real Piano Editor kamar na FL Studio. Wannan busa ce wadda na amfani da ita. Wannan ita ce busar da na amfani da ita a tutorial ɗin da ne a baya na FL Studio. Wannan LMS ce kenan. Ita ma idan kamar misali wannan busa ce, ga plugins ɗinta. Za ka ɗauki duk wani sound a nan ne kamar yadda za ka browser a FL Studio. Wannan ita ce busar misali, kawai za ka jawo haka ka ajiye. Ita ma idan ka danna keyboard na kwamfutar ka, komai zai ci gaba da aiki normal kamar yadda FL Studio yake. Ba ruwanka, ba sai kana da piano ba, za ka yi busa ka inda ka iya busa da keyboard ɗinka na kwamfuta. Yawa. So wannan ita ce busar da na busa. Idan kana so ka shiga Real Piano Editor ɗinta, gurin da za ka editing ɗin piano editor, kawai za ka yi double click akan abin da ka busa, zai buɗe haka. Sai ka yi quantizing ɗinsa, ga wurin da za ka yi quantizing nan. Wannan shine ita, kar mu ja da nisa saboda program ɗin na waɗanda suke sababbin shiga harkar ne. Yawwa. Sannan kuma tana da wannan drums kenan. Idan kana son ka sa drums, tana da sequence drums wanda za ka yi arranging kawai, ba sai ka kaɗa ba. In ka taɓa nan zai baka plus add beat kenan, gashi nan. Sai ka danna ko za ga ka samu drums kamar haka. Gashi. To idan ka taɓa kan wannan, za ka zo ka taɓa nan ka danna, ka yi left click kenan, sai ka ja shi haka kawai. Za ga ya fito ga drums ɗinka nan. Sai ka yi double click a kan shi, misali ga busar can a sama. To yanzu muna so mu kunna wannan drums ɗin da muka ɗiɗɗiga. Kaga in ka kunna haka ba magana. Amma in kai haka, ba ta da wani wahalar aiki, da ka danna haka kawai ga wannan drums ɗin preset ne, za ka kunna shi haka, kai ne za ka ɗiga misali iya yadda kake son tafiyar kiɗan ya zama. Misali na kunna wancan yana dum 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 haka. Ko? To zan iya haka. Idan kana so kuma za ka iya sake canja tafiyar drums ɗinka kamar wancan da na yi. Na yi 1, sai na tsallake 1, 2, 3, sai na ƙara ɗaya. Sai na ƙara tsallake 1, 2, 3, sai na ƙara ɗaya. Sai na ƙara tsallake 1, 2, 3, sai na ƙara ɗaya. 4 drums kenan. So in ka kunna.
Haka kuma idan ina son ƙara claps ɗin shi ma, sai na tsallake 1 2 3, sai na sa ɗaya ana misali, sai na kunna haka. Idan kana so kuma za ka iya sake sai ka ƙara ɗaya a nan misali. Kar ka manta, idan za ka yi editing ɗin drums ɗinka, za ka danna click ne kawai, double click a wurin, sai ka taɓa shi haka. Haka kuma kada ka manta, idan za ka ƙara claps ɗin, kawai ɗigawa za ka yi, ko da ba keyboard za ka iya jera kiɗanka kamar yadda kake so. Misali 3, na yi amfani da 3 3 3 3 guda huɗu, sai kuma na yi 3 2 3 4, zan yi wannan, sai in yi haka misali. Haka kuma idan ina buƙata zan iya sake ƙarawa 3 2 3 4 3 4, sai mu tafi haka. Haka kuma idan kana so za ka iya buga ganganka ta cikin keyboard kamar haka, wanda ake yi normal da sauran software kiɗa ya da fiye da piano ba, ko da keyboard ɗinka misali. Wannan ita ce LMS. Muna jira mu ji comment ɗinku da irin yadda kuka ji ta a ɓangaren jera sauti. Sannan a cikin LMS tana da free setting na FX, wanda misali effect ne za ka iya amfani da su wajen yin soundtrack da sauransu. Kada ka manta, idan ka sami wannan bidiyo, ka danna mana subscribe, sannan kuma ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun faifan bidiyon mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ni ne naku Saminu Algaita, wanda kuka sani shekaru da dama. Na dawo muku da wannan tasha mai suna Real Saminu Algaita. Ku biyo ni domin koyon editing, kiɗa, sound da sauran abubuwa. Na gode.